Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci za mu iya cewa alhakin malaman ɗariƙa ya kama Alkanawi Izala. Idan ba a manta ba, Alkanawi Izala ya yi shura, ya shahara wajen cin mutunci da kafirta malaman ɗariƙa da ɗauko littattafansu ya nemi su fassarar gatar, yana nuna cewa kafirci suka koyar da bid'a, tare da zagin su da cin zarafinsu don ya ɓata su a idon mutane, a idon duniya. To alhamdulillah, yanzu alhakinsu ya kama shi, yanzu alhakinsu ya kama shi. Ɗayan uwansa matasa, ƙananan yara 'yan Wahabiyya, Salafiya, Izala, yanzu sun fito sun fara yi masa wankin babban bargo sakamakon taɓa malaminsu da shi ya fara yi. Inda in Allah ya yarda ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha, za ku ga ya ce wani ƙaramin yaro matashin Izala ya fito ya baje Alkanawi, ya yi masa wankin babban bargo sakamakon fitowa da Alkanawi yake yana cillawa malamansu Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sa'idu Mai Kwano magana. Su sha Allah, ku kasance tare da mu yanzu ku sha mamaki, abin zai ba ku mamaki sosai. A yi sauraro da kallo lafiya.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai. A kamar yadda za a ga title ɗin wannan bidiyo da za mu ɗan mayar da raddi zuwa ga Muhammad Sani Alkanawi, wadda yake tada fitina tsakanin al'umma. A wadda cikin kwanaki na ga kwana 2 da suka wuce ne na so na gabatar, sai muka samu matsala na network. To nasiha ne zuwa gare ka da fitina da kake so ka tayar a tsakanin al'umma, ka ji tsoron Allah. Kada ka kuskura ka tada fitina ka batta a cikin al'umma, an bar matsala ka dawo da matsala domin kawai a ce kai wane. Kana yi, kana magana, kana jiji da kai. Idan an faɗa maka gaskiya, kai mutakabbiranci, ka nuna kai kafi ƙarfi, ka ce a daina. An faɗa ma gaskiya, ko ba za ka kula wannan surutun ba. An zo ana maka magana gaskiya, duk mutumin Allah an zo ana faɗa mishi gaskiya, tsayawa yake ji abin da yake na kuskure ya ɗauke ta, ya gyara, ya ɗauki gaskiya. Amma saboda mutakabbiranci irin naka da girman kai, kai ba kowa ba, in ba social media ba ma da ba a san ka ba, ba wadda dai san ka, amma albarkacin social media aka san ka. Ka zo ka kana nuna cewa kai wane ne, kai wane, wanda kai ma ka samu menene abin da kake in ba social media ba, me sanar da kai, me sanar da kai? Ka zo ka samu malami wanda ya taka ka a shekaru, ka ci mutuncinsa saboda baka da kunya, baka da kunya. Malami ka ci mutuncin shi ba komi ba ne. Ka gutsuro bidiyon malami ka zo ka saka a shafinka a ci mutuncinsa, wai me za ku ce akan maganar Sheikh Sa'idu Mai Kwano? To ina ruwanka? Ka guntulo magana na saƙon 30, kai saƙon 5, ka zo ka ta maimaita shi. Jama'a su zo su ba su san farkon ba, ba su san kan ba, ba su san gindin magana ba, kawai su zo suna tsine a mutum. Wallahi sai ka yi bayani a wurin Allah. Ku ci gaba da ɓoye gaskiya, wallahi ku ci gaba da ɓoye gaskiya, da ku yi bayani a wurin Allah. Ai akwai kabari, wallahi akwai mutuwa. Ku dai haɗa rikici a tsakanin al'umma, kun san gaskiya, ku haɗa rikici, ku bar rikici a tsakanin al'umma. Ana cin mutuncin malami a comment section, ana zagin malami, kuna jin daɗi, kun yi magana saboda ga kunan kun samu followers masu yawa, kai ku zagi duk malamin da kuka dama. To wallahi ku ci gaba dai, wallahi Allah sai ya kama ku. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Allah ya ce lallai waɗanda suke ɓoye abin da muka zo mu da shi na shirya na gaskiya, sun san gaskiya, su take gaskiya, su faɗi son zuciyarsu, su bi ra'ayinsu, su ƙi su ɗaura mutane akan daidai. Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya tsine musu kuma masu tsinuwa sun tsine musu. Ka ɓoye gaskiya saboda ka faranta a magoya bayanka.
A ce wani shine kaza, wani shine kaza, baka tsoron haɗuwa da Allah. An ma nasiha, an maka wa'azi, an kira ka ta waya, an ma nasiha, an yi bidiyo, an maka nasiha ta sanyi, ta ruwan sanyi, ka ki ka ɗauka. Kai mutakabbiri, ba za ka bi dokoki ba. Ko me da kai ba za ka yi shawari a ciki ba. Kai an ce maka kaza kuskure ne, ka ce a'a. Abun da za a zo a faɗa maka na daidai, kai abun da kake a kai shine daidai. Ai akwai abun da idan mutum ya zo shi ya ɗauko matsala wadda take an samu kala biyu, wadda in kai wannan ba matsala, ba sai ka kalubalanci abun da wani yake a kai ba. Kai dai ka ɗauki abun da kake na gaskiya wadda ka tabbatar daga annabi, shi ma ya hujjojinsa da yake da shi na daga annabi, sai ya aiki da shi. Amma ka zo dukan ku abu guda ɗaya ne tak, wadda dukan ku duk wanda ya sauka kai shine za a mayar masa da raddi. Amma ka ci mutunci malami ka hada, kuma munafurcin da kake amfani da shi ma kake cutar mutane shine amfanin da kake da munafurci kake cutar mutane shine sai ka zo ka nuna ba raddi kake ba, ba raddi kake ban. Ka zo kawai sai ka zo ka zauna nasiha, wai malam wane ni bana goyon bayan kaza, ko wane ne zan iya faɗa mai gaskiya. Kana dai kana ta habaicin kare, kana ta habaicin kare, matsoraci. Ka fito ka faɗi dawa kake ma, ka fito ka faɗa, saboda munafurci da kuke haddasa tsakanin al'umma ba za ku fito ku yi gaskiya ba, sai ku dinga haɗa ɗalibai faɗa, a zazzagi malami. Sau nawa kana yin posting mai kama da cin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz? Sau nawa kana haka? Sau nawa kana haka? Amma baka fito kai tsaye ka kira sunansa ka ci mutuncinsa ba. Amma wannan posting din alaka yake da shi, sai waɗanda suke bibiyan ka jahilai, waɗanda suke bibiyan ka ka ɗaura su akan jahilci da kuskure, su zo ɗauki magana su dinga zagin sa, suna cin mutunci shi. Wallahi tallahi sai Allah ya sa kamar mu ma wallahi ba mu yafe ba, saboda malamin mu ka ci mutunci, ka sa ka ci mutuncin sa, ka tsine masa. Wallahi ba mu ma, wallahi mu ma ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Kuma wannan ba shi kaɗai ba ne aikin ka. Kai hatta kwanakin baya abin da ya faru tsakanin shi da Muhammad da Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kai ka ɗauko bidiyon ka dinga yayata ta a abin nan, wai duk wanda ya ce Falastinawa 'yan Shi'a ne sakare ne. Kuka dinga yaɗa waɗannan bidiyon saboda rashin mutunci, kuka dinga haɗa al'umma musulmai faɗa, aka dinga haɗa abubuwa. La duk ku kuke buɗe ƙofa. To la ku tanadi ansan da za ku ba mu Ubangiji. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce a cikin suratul Araf, za mu tambayi waɗanda muka aika musu manzanni. Allah ya ce wala manzannin ma sai mun tambaye su. Ku da kuke wa'azi, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wadda aka tura ku ku musu wa'azi, wallahi sai an tambaye ku. Saboda haka kun daura su akan kuskure, wallahi za ku yi bayani ma Allah. Dan kun daura su akan daidai, za ku yi bayani ma Allah. Saboda haka ku ci gaba da hada fitina tsakanin al'umma, hakan kuna gani shine daidai. Ku ɗauko akan abin da yake matsala na addini, na aƙida, na gaskiya. Ku ɗaura mutane akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda rashin lissafi ma, wani littafi ka sakawa da kake karantarwa? Kullum ka zo ka zauna sai dai ka haɗa wutar fitina tsakanin wannan malami na sunna da wannan malami na sunna. Baka da aikin komi sai haka, saboda girman kai. In an faɗa maka gaskiya ka ce wai kai duk Najeriya ko duk kaza kaza, duk malaman sunna, in an yi sai ka zo ka kai kama da magana wai kana sokan Dr. Idris. Wallahi ka sani, ka sani. Saboda haka duk wani abu wallahi na gaba yayi gaba, na baya sai labari. In ba ma dokta ba ma wa dan ya buɗa ku aka san ku, wallahi shi ya buɗa aka san ku. Lokaci yake ambatan ku, wasan ku, ni ma wallahi ban san ku ba ma sai ta sanadiyan shi. Wallahi ban san ku ba ma sai ta sanadiyan sa. Ku wa ma waye ma ku din? Amma ka zo ka kana nuna kai wani ne. Wallahi duk wanda ya ce shi wani ne, manzo Allah ya ce ba shi ba ne. In ka nuna cewa kai wani ne, to ba kai ba, ba kai ba ne. Yace a bani ko ya ce kaza, ba shi ba ne. To kana nuna kai wani ne, kaza kaza, wai babu wadda bazan zauna shi in ce kaza ba, babu wadda bazan yi kaza ba, to sai me? Kai wa? Wallahi kana ban mamaki. Ka ji tsoron Allah. Kunu qawwamina bil qist, ku zama masu tsayuwa da adalci da gaskiya. Duk abin da zaka yi, kai adalci. Allah cikin surori guda biyu, Suratul Nisa'i da Suratul Ma'ida, a cikin Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun yi imani da Allah da ran tashin alkiyama da manzannin Allah da littattafan Allah da duk wani kaddara na sharri ko na alkhairi, duk abin da ya same ka kai imani da shi. Allah ya ce to ka zamo mai tsayuwa da adalci. Kowa ya ka masa adalci, ka masa adalci. Idan mutum aƙidar ku ba ɗaya ba ne da shi, kuka samu matsala akan abu, ba hakan shi yake hana ba ka masa adalci ba. Kai masa adalci, ka ji tsoron Allah, ka masa adalci.
An gane ko? Shine kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah, masu ba da shaida saboda Allah, walau ala anfusikum, kai koda kanku ne ba ku yi adalci ba, ku karan kanku ba ku yi adalci ba, ku ce ba ku yi adalci ba. Ku tabbatar da cewa ba ku yi adalci ba. Lokacin da kes ɗin rikicin abun da ya faru tsakanin Dr. Hussein, lokacin da Dr. Hussein yake yayi ikirarin wannan magana, wai kar a yadda da shi. Mutum ya zo shi ya ce ya yi musulunci, zai bi musulunci, zai bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka kana cewa wai kar a yadda da shi, a yi hattara da shi, a yi hattara da shi. Ka san zuciyarsa ne? Duk duniya wa ya san zuciyar wani in ba Allah ba? Inna Allaha alimun bi zati sudur. Allah shi ya san abin da yake zuciyar mutane, amma kai ka zo ka yi ikirarin ka sani, ka shiga hakkin Allah ko? Za ka ɗauki hurumin Allah ka yi aiki da shi, ka ce kai ka sani saboda baka da kunya. Wallahi to ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wayannan malaman duk sun taka ka ilimi, kai ba kowa ba ne a fannin ilimi. Kan kana ɗaukan ka kai wani ne, wallahi kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne. Idan kana cin mutuncin malamai, ka yi rubutu, ka yi maganganu, kana tabawa wai yaran su Baba Mai Kwano, wasu Shek Baffa Hotoro da su Abu Aman, sai ka ce wai yaran su Mai Kwano kaza kaza, kana zagi Mai Kwano. Mai Kwano yayi jika da kai, ba ɗa ba, amma ka rena shi. To ka ji tsoron Allah, wallahi da ka haɗu da Allah, ka zamo mai tsayuwa da adalci. Shine nasiha na gare ka. Idan kai ne baka da gaskiya, ka fito ka ce baka da gaskiya. An gane ko? Shine in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Ko mai kuɗi ne a yi mai adalci, ko talaka ne a masa adalci. Kar ku kuskura ku bi son zuciya, kar ku kuskura. Idan ko kuka yi, to Allah masani ne kuma mai kama sai ya kama ku. Ku ci gaba. Saboda haka nasiha na gare ka, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka sani zaka mutu. Idan ka faranta wa wasu dan za su dan dinga turo maka wasu kuɗaɗe waɗanda suke magoya banka masu tallafa masu turo maka kuɗi, wasu magoya banka wanda suke wasu ƙasashe ko wani abu na, wallahi da ka haɗu da Allah. Shine ka san da wannan. Allah za ka gamsar da manzon Allah, ka bi abun da suka zo da shi, Allah ba wani ba. Allah wadarar rayuwar da za a ce a gabatar da ita domin ƙaddamarwa da taimakon wani ba Allah ba. Saboda haka nan zan dakata. Insha Allah idan abubuwa ya ci gaba za mu sake wani bidiyo na gaba. Abin da muka faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa na daidai Allah ya sa albarka ciki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin malam.
To alhamdulillah ‘yan uwa an ga abin mamaki da ya faru. Alkanawin Izala da ya shahara wajen zagin malaman ɗariƙa da ci musu mutunci da nuna cewa ‘yan bid'a ne, bid'a suka koyar da kafirci. Yanzu gashi ba a je ko ina ba, ‘yan uwansa Izalawa, Salafawa, ‘yan Izala sun ƙananan yara sun fara baje shi sakamakon malamansu da yake yi wa habaici, yake turawa magana. Kowa ya san yacca Alkanawi Izala a yayin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya wannan maganar ta baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alkanawi da shi aka tashi aka tafi habboji aka je ana ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya. To yanzu gashi ɗaya daga cikin ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi kuma magoyin bayan Sa'idu Mai Kwano, yanzu gashi irin ya wankin babban bargon da ya masa. Yanzu kaga wa'annan mutanen, wa'annan nan da yaro da ya fito ya wanke Alkanawi Izala, an taɓa malamin su ne fa ya fito ya ragargaje shi. Da yake taɓa malaman ɗariƙa shi Alkanawin ba su taɓa fitowa sun ce dan me ba, sai dai su ƙara masa ƙaimi. To amma yanzu saboda tsabagen rashin gaskiya ya taɓa malamin su, yanzu suka fito suna kumfan baki. Inda 'yan ɗariƙa ne Alkanawi in ya taɓa malamansa suka fito suka yi masa raddi, sai su ce ai dama sai an taɓa malamansa suke tada jijiyoyin wuya. To shi yanzu wannan yaro da ya fito yana wa Alkanawi Izala raddi akan ya taɓa malamin su, me za a ce da shi? Allah ya kyauta, Allah ya raba mu da son zuciya. Ya kamata mu kau da ɓangaranci, a kauta da maganar ɗariƙa ko Izala ko Salafiya ko Ƙadiriya ko waye, a fito a faɗa mutane gaskiya. Su Alkanawi wallahi tallahi abin da suke yi ba daidai ba ne ba, ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama bace ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.